Jama'a, an ce dai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kamar yadda muke ƙoƙarin sanar da ku a yanzu, tuntuni muka ji ana ta faman cece kuce yayin da ake ta da wani abu a kafafen sada zumunta, abin da ya ɗauki kusan sati 2 ana ta faman yayaɗa shi. To amma mu ba mu sai da zakara, shi sa ba mu ce komai ba akan abin da muka ji ana ta faman yamaɗiɗi da shi. Muka tsaya cak, muka bi komai sannu a hankali domin mu ga ƙarshen al'amarin, domin an ce ƙarshen tuka-tuka tik. Hakan ne ya ba mu dama a jiya, wato Juma'a, muka bibi al'amarin kuma muka tabbatar da gaskiyar al'amarin. Haka kuma muka samu damar ziyartar manyan gidajen jaridu na duniya domin tabbatar da ingancin sahihin al'amarin, nan ma muka tabbatar da rashin sahihancin abin da ake yadawa. Haka zalika muka saurari sanarwa daga fadar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, muka ji ta ƙara ƙaryata wannan yamaɗiɗi da ake. Wannan wani irin yamaɗiɗi ne? Me yake damun al'ummar mu? Me ribar su idan sun yaɗa propaganda, wato abin da ba gaskiya ba ne? Me riba a ciki? Me amfaninsa? Mu dai mun rasa abin da yasa ake kirkire-kirkiren irin wannan abu a yada a kafafen sada zumunta, duk da kasancewar zaka ga dai ba wani abu mutum ke samu ba. Kuma wannan abin Najeriya ta yi ƙaurin suna a wajen yada irin wa'annan propagandar. Wani kaga ƙarshe ya zama gaskiya, wani kuma kaga a ƙarshen sa ƙarya ne. Amma mafi akasari idan an yada irin propagandar, mafi akasarin su ba sa tabbata gaskiya. Don haka mu je zuwa, ku gyara zama ga sahihin maganar. A 'yan kwanakin baya ne da suka gabata ake tunanin cewa wato mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da uwar gidansa First Lady ta Najeriya, maman 'yan Najeriya, wato Aishatu Buhari, sun samu matsala na rashin fahimta akan irin gaskiyar da take faɗa masa. Hakan ya saka bata ji daɗin abin da ya faru ba, aka ce ta yaji daga villa, wato gidan shugabancin ƙasar Najeriya, wato ta tafi wani guri abinta, wanda ƙarshe aka ce ta ɗauki lokaci mai tsawo ba ta cikin villa ko ba ta tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hakan ne ya ba da dama sai jama'a suka fara ɗauko ya maɗiɗi cewa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai angwance wato da ɗaya daga cikin ministarsa, wato Sadiya Umar Faruk, wata ta fito daga jihar Zamfara, kuma ita ce minista ta ba da agaji na musamman, wanda ake ɗauko hotuna aka kuma buga katin ɗaurin aure, wanda aka sanar a cewa ranar 10 ga watan ko kuma ranar 11 ga watan 10 na 2019 za a ɗaura wannan aure. Shi sa mu kuma mai ƙasa a gwiwa ba muka tsimayi wannan domin an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To a ƙarshe dai ƙarshen tuka-tuka tik, wato magana ta zo ƙarshe, domin jiya Juma'a muka tsimayi mu ji wannan ɗaurin aure, amma al'amarin bai tabbata ba. Domin menene? Babu gaskiya a cikin wannan magana, kuma babu alamun gaskiya balle ƙamshin gaskiya a cikin wannan batu. Haka zalika zancen bashi da wani tushe balle makama, labarin ƙanzon kurege ne kawai. Shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba shi da aniya ko niyyar ƙara aure, kasancewar tun tasowarsa a matsayin matashin soja da mata ɗaya ya taɓa zama, bai taɓa zama da mata biyu ba. Amma abin mamaki a ce sai da ya kai shekara 70 da wajen shida zuwa da bakwai a duniya sannan zai buƙaci ƙara aure. To wannan abin ai tambaya ne. To amma dai da muka jira amsa, sai lokaci ya ƙaryata mana wayanda suke yada yamaɗiɗin, domin ita kanta minista Sadiya Umar Farouq a lokacin da ake yamaɗiɗi da magana tana can ƙasar Amurka yayin da ta gudanar da wani aiki na musamman. Haka zalika ɗaya hannun a cikin Twitter handle ɗinta ta ƙaryata wannan batu kai tsaye, ta ce ba gaskiya ba ne.